أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke, ya Ubangiji Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lasam. 'Yan uwa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi, ko ku kira ko ku yi magana ta WhatsApp. Akwai 080 38 95 74 88, 080 38 95 74 88, ko kuma 090 62 17 61 53, 090 62 17 61 53, ko kuma ku zo kai tsaye, muna Najeriya, Kano State, a Tarauni Local Government, wato kasuwar Tarauni. Idan ta jikin gidan Bello Maitama za a biyo, da kun miƙo titin straight, akwai wani gu da ake suya, ana ce da shi Madalla Suya. Ana gota Madalla Suya, akwai wani ƙaton store ana ce da shi Lele Store. Ana gota Lele Store, akwai wasu masu sayar doya, dankali. Muna nan dab da su. Kuna zuwa ku kira ɗaya daga cikin waɗannan lambobin, insha Allah za a fito a ƙarasa da ku. Idan kuma ta Maiduguri za a biyo, idan an zo kan kwanar kasuwar Taraunin, kuna ɗaga kanku za a ga wata ƙatuwar plaza ana ce ita Hamisu Abba Sumaila. Ana gota ta, akwai wani store ana ce da shi Marsa Store. To jikin Marsa Store tamu plaza tana nan mai albarka mai suna wato Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan a Black Kosi, Rahama Dubai Shopping Complex. Yan uwa masu albarka, in aka zo insha Allah duk matsalar take damun ka ko take damun ki, idan an yi bayani bi iznillahi ta'ala za a baku shawarwari, idan ya kama za a baku magani. Sannan kuma yan uwa masu albarka, kada a manta a yi subscribing, a yi liking, a yi sharing da waɗanda suke sabbin shigowa za su iya samun sabbin shirye-shiryenmu a wannan shafin naku, wato Ashifa'u Min Kulli Da'in Illa Sam. Yan uwa masu albarka, a satukan da suka gabata muna dai ta bayanai akan abin da ya shafi wannan ciwo ko wannan matsala ko wannan ada sayyi'a, wato adatu sirriya ko kuma masturbation a turanci, ko kuma wato zinar hannu a hausance. A makon da ya gabata, wato satin da ya gabata, mun yi bayani akan, mun kawo cutuka guda 10. Dama can mun yi bayani akan cutuka ko kuma illolin da istimna'i yake haddasa guda 140, sun ma haura. Amma a taƙaice dai mun yi bayanai akan illolin istimna'i guda 150. Insha Allah wannan mako ma mai albarka za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kamar yadda muku bayani, illolin istimna'i sun haura guda 2000. Insha Allah lokaci bayan lokaci za mu zurfafa bincikenmu akan mu ƙara zaƙulo illolin wannan istimna'i ga waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya suka jarrabe su, ya jarrabe su. Insha Allah in dai suna bibiye da mu, bi iznillah ta'ala za su ƙaru, domin wannan abun yana da illa matuƙa, wanda Allah subhanahu ta'ala ya sa bai tsinci kansa ba, to gaskiya ko yana sha'awa ko kuma an ba shi sha'awa, saboda da yawa mutane in ka yi interview da su, su ce wani abokinsa ne ya ba shi shawara, wata kuma ƙawarta da sauransu. To gaskiya wannan haɗari ne sosai, an ba gurguwar shawara. Yauwa, ka yi azumi, ga azumin Annabi Dawud nan, ka yi yau gobe ka huta. Idan kuma ba za ka iya, ka yi wanda Annabi sallam ya kwaɗaitar, wato na Litinin da Alhamis, domin a rage sha'awa. Sannan kuma ita kanta ci ma, lalle samari da 'yan mata akwai abubuwan da gaskiya bai kamata su ci ba. In ma za su ci, su ci baya-baya. Kun ga kamar abin da ya shafi madara, gaskiya in ba mutum yana da sha'awar tana da zurfi ba, gaskiya kuskure ne mutum mai ƙarfin sha'awa ya riƙa ta'ammali da wato madara da yawa, kamar su ayan nan gaskiya da kayan marmari. Akwai abubuwan da gaskiya bai kamata ma a ce saurayi yana matsa cin su ba, a sakamakon tasirin wato sinadaran da suke ƙara motsa sha'awar namiji ko kuma mace. Ba tare da ɓata lokaci ba, 'yan uwa masu albarka, Za mu shiga cikin shirin gadan-gadan, amma kafin nan kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Wato za mu tashi wato illoli na 151, wato wa min adrari adati sirriya, yana daga illolin wato masturbation, yusabbabu majral bauli, wato yana haddasa gudanar da fitsari, wato hanyar mafitsara. Istimna'i yana toshe ta, kaga mutum ya kasa yin fitsari gabaki ɗaya, a ɗauka rana ce. Fihi mani indama ra'at hadhihi almushkila idhhab ila at-tabib alladhi yaktasu masalik al-bawliya mubashiratan. Wato daga illolin istimna'i akwai yusab majal bauli fihi mani, sai ga gunda fitsari yake fita, kaga mani ne ya fita. Wasu za su ce kamar yaya? Misali, ya kamata a ce mani yayin da mutum zai yi wannan istimna'in ya zamanto cewa mani ya fito, sai ya kuma mai fitsari ya fito, kaga an samu matsala. To indama ra'at hadhihi mushkila, yayin da mutum mai wannan istimna'i, namiji ko mace, ya tsinci kansa a wannan matsalar, idhhab ila tabib, ya sauri ya tafi mustashfa, wato ya je asibiti, ya je ya ga likita alladhi yaktasu masalik al-bawliya mubashiratan, wanda ya zamanto cewa ƙwararre ne akan abin da ya shafi wato mafitsara, cutar mafitsara, ya je ya ga likitan gani wanda ya shafi wannan ɓangare, ya ba shawarwari, ya kuma ɗora shi a magani. Allah ya kiyaye. Sai na 152, wato wa min adrar ihtimam marratayn aw aksara athna nawm, wato yana daga illolin istimna'i kaga mutum ko namiji ko mace yana yin mafarki sau biyu a lokaci ɗaya. In ya kwanta bacci ya yi mafarki, mafarki ko na tsoro ko kuma wani mafarki haka sau biyu dai a lokaci ɗaya ko kuma sama da haka a lokacin da yake barci. Sai na wato illoli na 153 shine wa min adrari wujudi dami fil mani, kaga mutum yayin da yake wannan istimna'in maimakon mani ya fito sai ga ya zo da jini. Walakin hudusul qalil fil ghalib, sai dai kaɗan ne ake samu mafi yawancin lokacin. Wato yayin da mutum yake wannan istimna'i, maimakon ya fitar da wannan mani, idan kuma maniyin bai fita ba, ya zamanto maniyin in ya tsinke ma ya fitar da ruwa, maniyin ya tsinke ya fitar da shi tsinkakkinsa, to sai ya kuma ya fito ya haɗo da jini. To shi ma wannan da ya kaɗan ake samu gaskiya, amma mutum yana tsintar kansa, Allah ya kiyaye, to gaskiya ya gaggauta zuwa asibiti, kai tsaya wani shaye-shayen magani, ya yi sauri ya je. Sai na 144, wato min adrariha kathratu adati sirriya, yawan yin istimna'i wato masturbation tuqallu khurujul kimiyatul mani, wato duk mutumin da ya yawaita yin wato yin istimna'i wato masturbation, zinar hannu, to gaskiya zai wahala iya fitar da wannan mani. Ko da a ce kana da aure, ɗan uwa mai albarka, idan kana da wannan aure, yawan yin jima'i, idan har baka cin abinci mai gina jiki da kayayyakin marmari masu gina jiki, za a ga maniyyinka yana ƙaranci, za a kuma kana ramewa ko da yaushe. To ballantana kuma ba wai aure kake da shi ba, a'a, kana yi wa kanka, kana biya kanka da kanka buƙata, ko kina biya kanki da kanki buƙata, dole za ki ga kin rame, ko za ka ga ka rame. Ko maniyyi in ka yi, za ka ga banda zafi da ciwo ba abin da yake maka, don haka maniyyin ma ba zai fita ba, ka gan shi ɗan ɗis ya fita. Sai na 155, wa min adrariha adatu sirriya adamul khuruj sa'il mani asna'ul adatu sirriya. Yana daga illolin wato istimna'i shine yayin da ka zo yin releasing, wato ka zo fitar da wannan maniyin, babu yadda za a yi wannan maniyin ya fita gabaki ɗaya, ya zauna ya zama maka cuta. Shine zai haddasa maka ciwon kai, zai rarra maka gani ko gefen idonka, zai kuma haddasa maka abin da ya shafi cikin kai ya kulle, ka ɗauka ulcer ce, ka ji wani abu yana yawo a jikinka, ko kuma ka ji a'a jikinka gabaki ɗaya ba ƙarfi, ko ga ɓacin rai da sauransu, ka ji kanka dum haka.
Kuma ka ji wani kunnenka wani haka ya ɗan yi wannan, ko kuma ka ji kanka yana ɗan motsi, wasu abubuwa suna ɗan yawo a kanka, ka ɗauka sanyi ne ko wani abu, ko ka ji ƙafarka ko wata jijiya ta jikinka ta sandare. To duk wannan rashin fitar da wannan maniyyi, dan ba yadda za a iya fitar da shi. Dama maniyyi asalin a ƙwaƙwalwa yake, ka raba shi daga inda yake, ya zo daga jikinka, kai ba za ka iya mai da shi inda yake ba, kuma ba za ka iya fitar da shi ba. Da haka wannan cuta ce mai illa sosai. Da haka ‘yan uwa masu albarka, lallai a yi ƙoƙari a nisanta. Wanda kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ya ga wannan bidiyon, da Allah a yi liking, a yi sharing, a yi subscribing, a tura ‘yan uwa, saboda da yawa wani lokacin wallahi kasa ɗaukar ma waya nake, saboda me? Wayoyin sun yawa da yawa, sai abun ya ɗaure maka kai, saboda mutane suna cikin wannan yanayi da ake ciki. Allah ya kiyaye, maza da mata kuma, da masu aure da marasa aure, da 'yan mata da zawarawa da mazan duka. Wani sai ka ji ya ce ko bai ma balaga, tun kafin ya balaga ya fara wannan abu. To Allah dai ya kiyaye, abubuwa ne sai dai kawai Allah ya kare mu. Waɗanda Allah ya sa suka tsinci kansu, Allah kuma ya yaye musu, Allah kuma ya ba su lafiya. Waɗanda kuma suke sha'awa ko kuma suke ganin cewa ba komai ba ne, Allah ya sa su gane cewa yana da illa, sannan kuma haramun ne, sannan kuma yana da illa a lafiyance. Sai na 156, wa min adrar adati sirriya khurujul bawli badalan min al-maniyyi asna'u adati sirriya. Wato yana daga illolin istimna'i, yayin da mutum yake wannan masturbation, yake wasa da gaban nasa, yayin da maniyyin zai fito, maimakon maniyyi ya fito sai fitsari ya fito. Kun ga illa ce babba. To yayin da mutum ya tsinci kansa a wannan, to gaskiya ya gaggauta tafiya ya je ga likitan gani, wato wanda ya keɓanci mafitsara. Sai na goma sha, sai na wa asna'u ihtilam ko wa min adrar adati sirriya khuruj al-bawl badalan min al-mani. Wato yayin da yana daga illolin istimna'i shine wato fitsari ya fito maimakon mani. Wato maimakon mani ya fito sai me? Sai fitsari ya fito. Wa asna'u ihtilam, ko kuma lokacin da yake bacci, maimakon lokacin da yake baccin nan ya khurujul mani tabi'i. Kowa riga san lokacin da mutum ya yi mafarki, mani ne zai gani a yayin da ya tashi daga bacci. Walaisa bi kimiyatin kabira, sai kuma sannan maniyin baya zuwa da yawa. Lidhalika alayka waqfa adati sirriya, yayin da kaga cewa ka mafarkin maniyin bai fita da yawa, ɗan kaɗan ne ya fita mafarkin da ka yi, to gaskiya wajibinka ne ka yi ƙoƙari, ka yi haƙuri, ka yi addu'a, ka nemi magani, ka tsaida wannan istimna'i. Akwai matsala. Ka yi mafarki, kowa riga ya san mutum ya mafarki zai ga wandonsa ko waye ne ya ɗan zuba da yawa, to amma sai ya ga ɗan kaɗan zai fita. Wa alaika bil mumarasatir riyadiyya. To yayin da ka tsinci kanka haka, ka yi mafarki ka ga maniyyi na ɗan ɗan ɗis, to akwai matsala. Saboda wajibinka ne ka bar wannan istimna'in, akwai matsala. Sannan kuma dole ka riƙa yawaita motsa jikinka, wa tagaziyatul mutawazina, sannan kuma ka yi ƙoƙari ka riƙa wato samun abinci wanda zai gina maka jiki. Ina fata an gane. Ko asibiti za ka iya tafiya, ka je likita ya wasafa maka ma abubuwan da ya kamata ka ci na abinci na gina jiki, wa tanawul asal, sannan kuma ka da yawaita shan zuma. Sai na 157, wa min adrar adati sirriya, yana daga wato cutuka ko illolin istimna'i da yake haddasa zuhuru fi batin yadi. Zuhuru fi batin yadi, wato wani abu ko wata fatarka ta cikin hannu, wato wasu abubuwa su fito maka a cikin hannunka, wato nan kaga wasu abubuwa sai ka ɗauka wani sanyi ne ko wani abu ne, ka ta shafe-shafe ko ta shan magani. To wannan istimna'i duk yana haddasa wannan. Sai na 158, gusiyal haml, wato wasu abubuwa ne mace ita kuma za ta iya samu a yayin da take da me, take ɗauke da ciki. Za ta samu a jikinta wani lokacin a ɗauka kamar irin laulayi ne na Mace mai ciki da sauransu. To in dai mace tana aikata wannan abin, gaskiya dole ta iya tsintar kanta a wannan matsala. Allah ya kiyaye. Sai na wato 159, alamun asfalin zahar, mutum ya riƙa jin ciwo a ƙasan bayansa, wato daga nan bayansa ya riƙa jin ciwo sosai, ya ɗauka wani abu ya ɗauka mai nauyi, ko kuma sanyi ne, ko kuma basir ne, duk yana ta'allaki da wannan. Shi yasa wanda bai san illolinsa ba ya ta ɗaukan maganin sanyi ko maganin basir. To shi maganin sanyi gaskiya baya da alaƙa da wannan. Gashi dai sanyin istimna'i ba irin sanyin sanyi ba ne wanda zaka iya ɗauka a jikin mace, ko mace ta iya ɗauka a jikin namiji, ko kuma a ɗauka a banɗaki. A'a, ba irinsa ba ne. Shi yasa maganinsa gaskiya daban yake. Ina gaya 'yan uwa masu albarka. Sai na 20, urqun nisa ay yashiru ila alamu, wato wannan idan urqun nisa ay yashiru ila alamin alladhi yamtaddu ala wahidi faqad min jismika, wato ya zamanto cewa wani ciwo ne mace za ta riƙa ji a jikinta, kuma wannan ciwon zai ci gaba, kuma jiki ɗaya, wato ɓangare ɗaya zai ta ciwo, zai ta ciwo tsawon lokaci zai ɗauka. A ɗauka a ta je a je asibiti, a ta gwaje-gwaje, a ta abubuwa haka, ba a ga komai ba, a ta shafe-shafen magani, a ta wannan. To duk in dai mutum mace tana wannan aikata istimna'i, za ta iya tsintar kanta a wannan yanayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Sai kuma na wato na 160, wato turimul qadamaini ay alaman fil asfal qadamaini, wato ya zamanto cewa nan gun cikin wato cikin kafa mutum ya riƙa jin me zafi kamar ana hura masa wuta, ko yana tafiya ko yana zaune riƙa jin zafi. To gaskiya istimna'i shi ma duk yana haddasa wannan. Yajibu tawaqqafu an masu al'adatu sirriya, yayin da mutum ya tsinci kansa a wannan abubuwan da muka bayyana na 19 da 20, to gaskiya fi halatin wujudi tashdid aw shu'ur bi adamin raha. To gaskiya yayin da mutum ya ji wannan abun, ya yi ƙoƙari ya haƙura ya bar wannan abun, ya kuma istighfari, ya nemi magani. Wa yajibu imtina'i an marasat al'adatu sirriya fi fatratil haml fi hal. Ya zama wajibi yayin da mace ta tsinci kanta tana aikata istimna'i har Allah ya taimake ta ma ta samu haihuwa. To kamar yadda na gaya muku, maniyyin ya mace gaskiya sinadari ne, na ɗa namiji shine maniyyin da yake ba da ƙwai. Sannan kuma ana son maniyyin namiji a same shi da maiƙo, a same shi da yawa, a same shi kuma da kauri. Idan namiji ya samu matsala, to gaskiya ya samu matsala, sai ya yi ƙoƙari ya nemi magani, domin babu cutar da bata da magani, illa dai kawai wanda ya sani ya sani, wanda kuma bai sani bai sani ba. Kuma magani ba a shakku, saboda da yawa mutane sai ga in sun sha magunguna sai ce ai ba a warkewa. Da babu cutar da bata da magani, hatta HIV nan tana da magani, illa dai kawai shakku da aka sa mutane da kuma mutane suka bar doron sunnar Annabi sallallahu kuma suka bar koyarwar Annabi sallallahu, shi yasa dole Allah ya jarrabe su da abin da me kawukansu suka siya kansu. Da haka yan uwa masu albarka, babu cutar da bata da magani, kawai nema dai ne. Ta bakin Bahaushe yake cewa magani a gonar yaro. Kuma ina son in yi amfani da wannan dama, wasu in sun karɓi magunguna sai ga idan mun yi magana sai ce ai ana warkewa ko ba a warkewa, ko kuma ai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Duk gaskiya ba wannan ba ne. Yawwa, magani ka san ina zaka je ka karɓi magani, kuma in ka karɓi magani ka karɓe shi da zuciya ɗaya, ko da cutar ka aka yi, kai dai ka karɓa da zuciya ɗaya, shi ya je da cutarsa, kai kuma Allah zai baka lafiya insha Allah. Yan uwa masu albarka, nan muka kawo wannan ƙarshen wannan darasi ko kuma wannan maudu'i ko wannan topic mai albarka, wato artist sirriya ko kuma masturbation ko kuma zinar hannu, wato istimna'i. Mun tsaya a kan illolin istimna'i na 160. Insha Allah za mu ci gaba bi iznillahi ta'ala kamar yadda muka gaya muku, don ku muke, kuma insha Allah ba za mu gajiya ba, za mu dinga bincike Mu riƙa zaƙulo illolin da yake haddasa, mu yi baje kolin su da 'yan uwa masu albarka waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarrabe su da wannan abu, su yi ƙoƙari su daina, su tuba, su nemi magani. Waɗanda kuma suke sha'awa su aikata ko kuma suna da ƙarfin sha'awa su rasa ya za su yi har shaiɗan ya rinjaye su, ina roƙo Allah, Allah ya sa su ga, su ci karo da irin wannan videos namu da sauran 'yan uwa ma, don su hankalta kar su faɗa kansu a cikin wannan abu, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka." Kuma gaskiya ba kowace shawarar ƙawa ko aboki za a ɗauka ba. Mutum ya ji tsoron Allah, ya san cewa Allah yana ganinsa. I'budullaha ka annaka tara, fa in lam takun tara fa innahu yara. Da haka duk inda kake Allah yana tare da kai, kuma ya san duk abin da muke aikata ga baki ɗayan mu. Da gaskiya a yi ƙoƙari a nisanta. Saboda da yawa mun yi interview da mutane ce ai wata ƙawarta ce take damun, take gaya mata cewa kaza da kaza da kaza nake gaya mata, take cewa ai ni ga yadda abin da nake, ko kuma wani abokina ne shi ya ce kaza da ai ga abin da zan yi, da ka je ka yi zina ai ga wannan abu, ai ba wani abu. To gaskiya yana da haɗari sosai, sannan kuma yana da illa a jikinka, sannan kuma laifi ne a wajen Ubangiji. Da gaskiya mu ƙoƙari mu kiyaye, mu 'yan uwa masu albarka, kar a yi rowa. Duk wanda ya samu gaskiya ya yi ƙoƙari ya sanarwa 'yan uwa, ya yi sharing, ya yi liking. Ba kuma ba ne saboda a ƙaru, saboda da yawa mutane gaskiya suna fama da wannan matsala. Kuma wannan matsala tana da illa sosai da sosai. Da haka da Allah kar a manta a yi ƙoƙari a yi sharing domin 'yan uwa masu albarka su ƙaru. 'Yan uwa masu albarka, a dai haƙuri na cika bayanai ko surutu, wasu ba sa son kallon bidiyo mai tsayi. To gaskiya ni a tsarin wannan cibiya tamu muna son mu yi bayani saboda akwai wanda ko makaranta ce, akwai wanda kana gaya masa baya buƙatar a maimaita masa, wani kuma sai ka jaddada masa zai ɗan fahimta, wani sai kayi, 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 wani ko sau nawa kayi ba zai gane ba. Haka kuma tsarin mutane suke. Kuma ba za mu gushe ba, insha Allah za mu ci gaba da tallata muku wannan wato mashahurin maganin namu mai albarka, wato mai take Matan Ka Nawa. Mai take Matan Ka Nawa, wannan magani yana matuƙar tasiri, amfani sosai da sosai akan abin da ya shafi wato ƙarfin maza. Ga waɗanda Allah ya jarabe su suna aikata wannan istimna'i, mukan haɗa musu da wannan mashahurin magani domin ya ƙara taimakawa wato mazakutarsu, al'aurarsu, azzakarinsu. Wannan magani yana da tasiri sosai kamar abin da ya shafi wato matsalar sanyi, basir, cutukan da suka shafi azzakari da kuma waɗanda suka tsinci kansu suna aikata istimna'i. Idan mutum ya yi aure, yana da aure, to gaskiya mukan haɗa masa da wannan dan zai ƙara taimaka masa sosai. Amma gaskiya idan baka da aure, gaskiya ba ma badawa, sai dai idan ya zamanto auren bai fi wata ɗaya ba ko satuka haka, kuma kana nesa, to sai mu haɗa maka, za mu ce amma sai an yi aure za ka zo ka fara amfani da shi. An ga yadda maganin yake, ga shi yadda yake, an gan shi. An ga yadda yake, za a ɗebi cikin wannan cokalin, a samu kofin shayi wanda bai ƙarasa wannan ba, sai a ɗebi ciki ɗaya na wannan, sai a garwaya, a bar shi ɗan samu 'yan sakan 2 ko 3, sai ana kurɓarsa kamar shayi bayan an ci abincin dare, kullum sau ɗaya har tsawon sati ɗaya. Amma magani ya fi sati ɗaya, amma za a sha shi tsawon sati ɗaya ko an wuce ba wani abu. Domin maganin Islamically ne, babu wani ƙwaya, babu wani abu. Maganin yana matuƙar tasiri sosai. Zan ɗan yi bayanin kaɗan daga cikin abubuwan da yake. Na farko akwai yana sanya daɗewa wajen yin jima'i, yana ƙara ƙarfin azzakari da girmansa da tsawo, sannan yana fitar da mataccen maniyyi, sannan yana daidaita ƙwayoyin haihuwa, sannan kuma yana daidaita marena, yana ƙara sha'awar namiji, yana fitar da cutar sanyi, yana ƙara ni'imar fitar da maniyyi, yana ƙara cin abinci, yana ƙara lafiya jikin namiji, sannan yana ƙara ƙarfi da na ƙwayoyin haihuwar ɗa namiji. Kuma iya maza ne masu aure za su yi amfani da shi, banda mata. Sannan kuma muna ba da sarin wannan magani, kuma duk inda kake za a iya kai maka wannan magani bi iznillahi ta'ala cikin aminci, amma ku za ku biya kuɗin mota Ko kuma kuɗin jirgi duk inda ake bi iznillahi ta'ala. Sannan kuma kayanmu ana samun su a gurare ne guda biyu a nan Kano. Wato gurare guda biyu, na farko akwai inda ya shafi nan Haɗeja Road, nan Kwana Kotu akwai wani shago, wato Darul Ansar Islamic Chemist. In an je za a samu nau'ukan kayayyakinmu masu inganci bi iznillahi ta'ala a farashi mai sauƙi. Idan kuma kasuwar 'Yan Kaba za a je, a nan titi mai kwalta wanda ya shiga ciki, kuna ɗan shiga ciki kaɗan akwai wata plaza ana ce ita Plaza Ɗan Sharu. Ana zuwa nan go akwai wani shago mai sunan shagon Shafi'u Ɗan Mama. Akwai kayan Islamic, akwai kayan cosmetic, wato kayayyaki na shafe-shafe, su hoda da jambaki na mata. Insha Allah ya kaje za a samu wannan da sauran nau'ukan kayayyakinmu. Yan uwa masu albarka, wannan shine dai a taƙaice, kuma duk inda kuke za mu iya kai muku. Sannan kuma ɗan jan hankali na a nan shine, ga masu karɓar magani, gaskiya su yi haƙuri. Magani ni ina da wani tsari a wannan cibiya ta mai albarka, wato Ashifa min kulli da'in lasam. Ba na son ka karɓi magani kana taraddadi zai yi ko ba zai yi ba. Ba mu za mu ba ku, mu ne sila dai, amma da cutar da lafiyar duka Allah ke haddasawa, ke sawa mutum, kuma shi zai yaye masa. Ba mu isa mu yaye maka ba. Sannan kuma especially abin da ya shafi wato matsalar nan ta masturbation. Sai ga wani ya karɓa ya ce ya kashe kuɗi da yawa bai samu abin da yake so da sauransu. To gaskiya maganin istimna'i, na faɗa kuma zan ƙara faɗa kuma zan ci gaba da faɗa. Gaskiya maganin za a ce wai sati ɗaya ko kwana 3 ko kwana 10 ko sati 2, gaskiya duk research ɗin da nake, dan daga ciki kun ga daga cikin wannan ɗin research kun gan su, duk abubuwan da muke ɗan research ne akan abin da ya shafi wato matsalar ta shafi cutukan maza da ma mata da sauransu. Kun gan su? Gaskiya duk research ɗin nake ni dai ban ga an ce sati ɗaya, sati 2, mafi ƙaranci wato abin da ya shafi wata 3 zuwa ma sama. Saboda abubuwa ne ake rasa su. Duk mai istimna yana rasa abubuwa da yawa wato a jikinsa, kamar abin da ya shafi maniyyi, kuma yana taɓa jinin mutum, yana taɓa ruwan jikin mutum, yana taɓa ƙwaƙwalwa, yana taɓa ido, yana kuma taɓa gangar jiki gabaki ɗaya. Jijiyoyin azzakarinka yana taɓawa. Farjinki akwai abubuwa da ake buƙata kowace mace ta same shi. To amma akwai abubuwan da kike rasawa yayin da kike aikata wannan istimna'i. Da haka dole sai kin sha magani ko sai ka sha magani wanda zai shiga jikinka sosai ko zai shiga jikinki sosai ki fitar da wannan abu. To amma gaskiya wa kana insana ajula, sai ga mutum yana da gaggawa, shi ya fi son, ko kuma in ya sha maganin sati ɗaya, sati 2 sai ya ce shi fa abin da yake ji ma ƙaruwa yayi. To ya za a yi ka yi wannan abu? Wani ya ɗau tsawon shekara 10, wani ya ɗau shekara 15, wani ya ɗau shekara 20 yana aikata wannan abun. Kuma lokaci ɗaya, typhoid da malaria lokaci ɗaya suke shigan mutum? Ba lokaci ɗaya suke shiga ba, 'yan uwa masu albarka. Sai ka daɗe da wannan matsalar, amma yayin da ya taru, ya taru, ya taru, sai me? Akwai sign da yake nunawa. To matsalar especially mu mutanen mu, in ba abu ya riga ya ci ƙarfi ba, ba a tafiya asibiti, ba a neman magani, sai dai a tsaya ana wannan. Wani ga abun fa amma sai ga ya tsaya a iya chemist, ya je ya karɓi magani, yana jin ciwon kai, ya je ya karɓi paracetamol ko kuma ya Panadol ya sha. Maimakon ya je asibiti a tambaye shi, a rubuta masa magunguna, in ya kama a rubuta a masa test, to ba a yin wannan da yawa. Sai abu ya zo ya ci ƙarfi sannan a tafi asibiti. To kaga wannan ke, to ballantana kuma abin da ya shafi wannan abu, abubuwan lissafa muku duk yana taɓawa. Mutuwar ɓarin jiki ma yana haddasawa, in ba ku sani ba ku sani. Yana hana mutum ma miƙewa. Ƙugun mutum yakan samu matsala. Dan akwai wanda muka yi interview da shi, baya iya miƙewa sai da sanda. Idan ma ba a sani ba a sani. To irin waɗannan abubuwan ta ya za a baka magani ka sha na sati ɗaya ko sati 2 kuma sannan ka wannan. Kai, akwai wanda muka yi interview da shi, Shi in yana gashi kuma ya kasa dainawa, maimakon maniyyan ma da ya tsinke ruwan maniyyi ya fita, jini ne yake fita. To ta yaya za ka ba wannan magani mutum ya sha wannan magani, ya sha na sati ɗaya, sati 2, ya ce wani abu? Maganin istimna'i ba haka yake ba. Shi yasa muke faɗa. Idan mutum duk abin da muka zo muka maku bayani a kai, mu ba haka muke ba. Yawwa, magungunan da muka rubuta muku, muka faɗa muka ce a rubuta, ku je ku nema, Allah ya ba mu lafiya. Ba wayon mu ba ne, ba dubarar mu ce ta ba mu. Ku je ku nema, ku haɗa da kanku, ba wani abu. Yawwa, amma sai ga mutum ya ce, "A'a malam, na fi son a haɗaɗɗe a ba mu." Kuma da an gaya masa kuɗin sai ga cewa kamar an tsawwala masa da sauransu. To abubuwan gaskiya suna da tsada. Yawwa, ku je ku nema ku abin nan, amma duk inda za ku je ku nema, ku ce dan Allah a baku mai kyau, dan Allah ku ba ku san shi ba. Kalas. Yawwa, duk abin da muka faɗa a bidiyon nan, in kun je, in kun zo ma shi za mu baku, sai dai in mun ƙara tambayar ku. Saboda istimna'i illolinsa yana da yawa. Misali yanzu ina yi, yana yi, tana yi, suna yi. Kun ga duk kalma ɗaya ce, masturbation ko istimna'i, adatu sirriya. Amma menene, ta yaya illar da ya saman, ya samaka, ya same ki, ya samata, ya same su? A'a, abin da nake amfani da shi wajen biya kaina buƙata, shi yake amfani da shi, ko shi yake amfani da shi, ko su shi suke amfani da shi. Kun ga ba ɗaya ba ne. Da haka illar da ya saman bai zama lallai ya samu ka ba. Bai zama lallai kuma ya sa masa ba. Da haka in mutum ya zo ne ko ya magana ta WhatsApp za a tura masa, ko zai zo da kansa, za mu masa tambayoyi still, duk da mun yi ta WhatsApp ko ta ya bi mu.